Yau in ka tattara littafan da Ƙadirawa suka yi a cikin Nashrul Islam da yaɗa musulunci, in ka tattara su, wato ya fi dukkanin abin da wani ya rubuta akan taimakon musulunci a nahiyar duniya baki ɗaya. Rubuce-rubucen Ƙadirawa, in Allah ya kawo su a lokaci wanda ake jihadi da alƙalami, to su ne shugabanninsa. Yawwa, jihadi da alƙalami, a ta rubutu, a ta ilimtarwa, a ta faɗakarwa, a ta yaɗa sanarwa. To idan wannan zamani ya zo da wannan, to dama Ƙadira su ne gwanaye a wannan. Ga sunan rubuce-rubuce yau in ka tattara littafan da Ƙadirawa suka yi a cikin Nashrul Islam da yaɗa musulunci, in ka tattara su, wato ya fi dukkanin abin da wani ya rubuta akan taimakon musulunci a nahiyar duniya baki ɗaya. Rubuce-rubucen Ƙadirawa da suke yi, ala sabili misali, ɗauki kawai a fagen fannin ilimin tauhidi, littafin da ya fi shuhura a tsakanin malamai na duniya a yau, wanda ya fi karɓuwa, ya fi sanuwa, wani littafi ne a cikin littafin tafsirin Alƙur'ani? Jalalai da na Suyuɗi, ko Jalalai na waye? Alimamu Suyuɗi, Abdurrahman Suyuɗi, Bakadire ne. Mukhtasar Khalil a fage na ilimin fageho, wanda ya rubuta shi, wato shi Shehu Halilu, almajirin Abdullahi Manufi ne, Ashazuli Alƙadiri. In ka ɗauko wannan fanni fanni, sai mu ta tafiya a wannan. To in fage ya zo zamanin rubutu, to gwanaye da wannan fannin kuma saka musu tuta aiki. Haka idan aka zo lokacin da za a ɗau makami, lokacin ɗaukan makami, kun ga zamanin da aka zo jihadi Shehu Mujaddidi Usman bin Fodiye, sai zama lokacin na amfani da alƙalami ne, kuma hali a ɗauki makami, sai suka ɗau makamin. An gani ko? Shi Ahmad Bamba da ya yi irin wannan jihadin ƙasar Senegal da Mauritania, shi ma lokacin ba lokacin ɗaukan makami ba ne, sai ya amfani da rubutu da ikhlasi da ƙarfin niyya, sai ya nasara kan Turawan Faransa. Yanzu lokacin da Allah ya kawo mu, lokaci ne na wato a zo a taimaki musulunci da harkar media, ba na ɗaukan makami ba ne, na amfani da ƙwaƙwalwa da tunani ne, da amfani da technology na zamani. To haka nake son Ƙadirawa, yadda aka san kusan da ake ɗaukan alƙalami kuka fi kowa, sanda ake ɗaukan makami kuka fi kowa, to yanzu a media ma ku fi kowa. Dama ruwa ne zai koma kuna sa Allah ya yarda.